Aljani nawa ne yake shiga jikin ɗan adam gaba ɗaya a duniya?
To.
Aljanin da yake shiga jikin ɗan adam gaba ɗaya baya wuce guda biyar.
To.
Babu na shida.
To.
Na ɗaya.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Maza ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, muna magana dangane da yadda iska ko aljani suke shiga jikin ɗan adam da kuma irin alamominta. Alamomin yadda mutum zai gane cewa anya kuwa ba aljani ba ne ya shafe ni. To dakta, akan sami wasu mutanen a yi musu ture da aljanu, musamman mata.
To.
Yaya za su gane irin wannan? Ko kuma ka ga mace ta gama al'ada, sai ka ga kawai kwana ɗaya ta yi wani mafarki, sai ta tashi firgigit ta ga jini ya dawo na al'ada, kuma ba irin yanayin yadda yake zuba yadda ta saba ba. Yaya irin waɗannan alamomi suke?
To, alamomin an mata aljanin ture, abinda za mu iya cewa aljani nawa ne yake shiga jikin ɗan adam gaba ɗaya a duniya?
To.
Aljanin da yake shiga jikin ɗan adam gaba ɗaya baya wuce guda biyar.
To.
Babu na shida.
To.
Na ɗaya, akwai aljanin da ake ce masa jinnul intikam. Jinnul intikam, menene jinnul intikam? Aljanin ɗaukar fansa. Shi ba shi da alaka da ɗan adam, ba ruwan shi da kai, ba ruwana da kai, ba ruwanka da ni. Amma fa in ka taɓa ni sai na rama. Shine na ɗaukar fansa. Shine wanda za ka ga taka shi aka yi, ko taka masa yaya, ko firgita shi aka yi. Shine fa in ya zo ya ɗafa mutum sai an yi bala'i kafin su rabu. Ɗaya kenan. Shi za ka yi wa laifi ya rama.
Ya fi kowa zafi.
A yana da zafi. To ai shi fansa ya zo ɗauka. Ka rabu da mutumin da ya zo zai ɗau fansa, a fusace zai zo. Yana da zafi. Akwai wani aljani da ake ce masa aljani Muhammad. Kai, wannan aljani na da taurin kai. Wataƙila wataran ka ji shi. A shi wannan aljani Muhammad yake abin da yake ban labari da muka kama shi, yaro ne ya ce wallahi malam ba zan haƙura da abin da yaron na yi ba sai bayan shekara 50.
To.
Sai na shekara 50 a jikinsa sannan zan fita, zan haƙura. Saboda ɗana aka taka mu, ɗana yaron ya taka mu, kuma na kama shi kenan. Kuma ba yadda za a yi, ni na faɗa sai na shekara 50, iya afuwar da ka nema to shekara 50 zan yi in tafi. Na ce to ai ya mutu kenan lokacin da Allah ka yi haƙuri. To kaga wannan fansa ya zo ɗauka, shine jinnul intikam. Akwai jinnu sihir, aljanin sihiri ture. Shi turo shi ake. Yadda ake turo shi kuwa, za a je wajen bokaye ne, a'a masana aljanin ne, su kira sarkin aljanu, sai muna son ka ba mu aljanu guda biyu, za mu tura su jikin wani. Sarkin aljanu ya ce ga aljanu biyu nan, kai ku tafi wajen wane. Shi kuma za ka yi sarkin aljanin yanka, kaga za a yi alakar tsafi kenan. Za a yi wa aljanin yanka, sarkin aljanin yanka ya bada aljanu, su kuma aljanin a wakkala su a ce masa maza maza ka tafi, ka je ka kama wani, ka hana shi kaza, ka hana shi kaza, ka sa shi kaza. Idan ya zo aljanin ba yadda za a iya bar wannan magana da aka sa shi. Amma shi a rayan aljanin da za a sake shi ya tafi yawon da yafi, shi ma ɗaure shi aka yi.
To kuma idan ya samu mutum a tsare, shi ma yana da tsari a jikinsa ba?
Tsayawa zai yi masa bodyguard ake cewa ko escort, duk inda ka yana binka. Sai shekara 2 yana binka, neman hanyar shiga yake. In duk ka tsatsare na nan yana binka, in kana cikin gida yana ƙofa, jira yake ya ga ina ya samu yan kaba ya bada hufe shige. To kaji wannan shine aljanin me? Aljanin sihiri na ture. Na biyu, na uku, akwai abin aljanin da ake cewa wato jinnul adawa ko jinnul sihir, aljanin mugunta. Kawai aljanin mugunta, aljanin cuta. Wato menene aljanin cuta? Allah yana faɗa Alkur'ani ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwan. Shaitan maƙiyinku ne, to ku riƙe shi a maki.
Masu sauraro, za ku iya turo da tambayoyinku ta kan wannan lambar 08022999691, 08022999691, ko kuma 08144613030.
Shedan makiyinku ne, ku riƙe shi a maki. Idan adawa da mugunta da shedantaka ta motsa ta shedan, kawai sai ya duba mutum, kawai ya ga wa zan kama yau. Kawai sai ya kama wani, kawai ya dafe mai kafa, mace ce ya riƙe ta, baki komai ba fa, kawai sai ya shiga jikin ke ta cutar da ke. Kai me turo ka aka yi? A'a. Laifi aka yi ma? A'a. Kawai me ya faru? Haka nan adawa ce da mugunta kawai ta motsa. To akwai wannan nau'in aljani, shi ma yana shiga. Akwai aljani jinnul ashiq, shi aljani na soyayya wannan. Shi kuma kawai zai ga namiji ya ce, mace za ta ga namiji ta ce, kai wannan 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 mutumi ka burge ni, sai ta makale ka. In kana da mace ta haɗa ka faɗa da matarka, in ka zo za ka sadu da matarka ta riƙe ma wato mazantaka taka, ko kuma ta sako da matar jini. Na yi magana, akwai aljanna take gaya mu, ta ce ita a duniya abin da ba ta buƙata ta ga miji da mata ana dariya, sai ta ji kamar ta mutu, dole sai ta zo ta hada. Shi sa wani zaka ga da shi da matar da an zauna minti 5 sai an yi faɗa, sai wani ya ɓata wani rai. To kaga akwai jinnu me jinnul ashik ko aljanin soyayya. Shi galibi wannan aljanin shi ya fi tunkarar mata, shi ya fi hana su aure, shi yake riƙe haihuwa, shi yake zubar da cikin mata. Kawai ba zai bari mace ta haihu ba in namiji aljani ya aure ta. Shi aljanin ashi shine yake auren mace, ashika ta auri namiji. In dai ka ji an shiga matsala aure, to ashiki ne, yana da matsananciyar wahalar magani, saboda shi innahu ya ta'allaqu bil hub, yana da alaka da soyayya, so yake yi. Yana da bambanci da na ture. Na ture yanzu kana ja ka daka matsawa, ka masa addu'a, kai masa abubuwa, in ya gudu ya gudu kenan. Amma wannan ko ya tafi fa dawowa zai, da ya ji ya huta ya huta sai ya koma. To kaga
Masu sauraro, za ku iya turo da tambayoyinku ta kan wannan lambar 08022999691, 08022999691, ko kuma 08144613030.
Akwai kuma jinnul mira, aljanin gado, aljani na gado, gado wanda za a gada. Shi ba turo shi ake ba, ba na soyayya ba ne, ba na adawa ba ne, wato ba na ɗaukar fansa ba ne. Kawai kakan kakan mutum yana da ta'ammuli da aljanu. Kakan ya mutu, sai ya kama ɗansa ko ya kama jikoki, kawai ce ni aljanin gidan su wane ne, saboda haka kowa zan iya taɓawa. Wani lokacin ma za ka ga idan an yi haihuwa, wai sai ka ga aljani ya zo barka, ya kama mai jego ko ya kama kaka ko ya kama ya, ai ta fama ana wani wasu abubuwa. To wannan aljani ne na gado, shi ma yana shiga jikin ɗan adam. Waɗannan su ne aljanu da suke shiga jikin mutane.
Da biyar
Kowane ɗaya in ya shiga akwai nau'o'in shigarsa, akwai irin abubuwan da yake aikatawa a jikin ɗan adam daban da wani, kuma kowane daga cikinsu akwai hanyoyin da ake bi a yake shi ta hanyar addu'a.
To, ina ganin Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, akwai tambayoyi da yawa, gashi guda ɗaya muka, ko in ce guda mun yi magana bori maroƙa, borin shan kabewa kawai mai muka tsaya. Akwai borin biki ko suna, akwai borin magani, sannan sai mu dawo kan girka. Kuma ina ganin lokacin nan da aka ɗiba mana ba zai ishe mu ba, amma zan so dangane da ko da yaushe a cikin wannan shiri na Aljani Halitta Allah za ka dinga ba mu addu'o'i na kariya daga sharrin shaiɗanin nan. Wa'annan shaiɗanu guda biyar su ne wanda ake suke shafar ɗan adam. Za mu so a dunkule waɗannan addu'o'i mu 'yan adam za mu dinga karantawa domin tsari da irin wannan aljanu, ko da an yi wa mutum ture ko taka sai kowa ba za su yi maka komai ba.
Bari in ba da abu guda ɗaya wanda shi ma aljani ne ya bayar, shaiɗan ne ya ba da addu'ar.
To.
Addu'a ce daga wajen shaiɗan.
To.
Tana da matuƙar muhimmanci wannan addu'ar.
To.
Mai sauraro, ka buɗe kunnen ka gaji, ka ɗauke ta da muhimmanci. Ko ya ka ƙasƙantar da wannan addu'ar da zan faɗa, ba za ta yi ma yadda kake buƙata ba.
To.
Yankan wuƙa ce ba na wasa ba akan duk wani aljini da duk wani sirce-sirce da duk wani tsibbace-tsibbace da wani bori-bori da koma menene. In ka riƙe wannan, ka yi ta da yaƙini a matakin agajin gaggawa, to za ka samu Wato Waraka da izinin Allah.
Waraka.
Ba wani abu bane ba illa wato Ayatul Kursi. Don mutumin da zai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma huwa al-aliyyul azim. Ka faɗi wannan, ka tofa a hannunka ko ki tofa a hannunki, ki shafa a fuskarki da jikinki, ko kuma ki kara bakinki ko ka kara bakinka a jikin ruwa, ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 7. Don Allah mai sauraro na, yanzu ka gwada, yanzu ki gwada wannan. Ni na izini na ba duk mai sauraro na Ayatul Kursiyu ƙafa 7. Ka kafa kanka, ki kafa kanki, hucin bakinki ko hucin bakinka ya riƙa taba, ya riƙa me, ya riƙa taɓa kwanan. Ki karanta ki kafa 7. In son so ne wani ya ɗiba a hannu ya watsa miki ko ya watsa ma ka sha ko ki shafe jikinki. Take za ki ji kamar an kwakwance ki ko an kwakwance ka. Wani ma bacci zai yi, wani firgici zai, wani ji zai, wani abu ya fita daga jikinsa. Da Allah a gwada wannan a gani.
To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, duba da yanayi na abokin aikin namu lokaci, dole a nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na Aljani Halitta Allah. Amma masu sauraro, kafin ne sallama da ku, lambar da za ku turo mana da sakonnin ku a kai ita ce 08022999691, 08022999691, ko kuma 0814461 03030, 0814461 03030. Malam Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki yana tafi da rakiyar Malam Idris Mai Hula. Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, muna godiya da ake ba da lokaci ake shigowa cikin wannan shiri namu na Aljani Halitta Allah.
To masha Allah, muna godiya.
Domin bawa masu sauraro hanyoyin da za su bi da kuma addu'o'i na su samu tsari daga sharrin shaidanu.
Na'am.
A madadin masu sauraro, a madadin sashin shirye-shirye na Express Radio ƙarƙashin jagorancin Nafisa Murtala Ahmad, sai niko naku Abubakar Ashiru Ismail da nake shirye shirin na Aljani Halitta Allah, nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin wani sabon shirin na Aljani Halitta Allah.